Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa sakatariyar tsaron cikin gida ta Amurka Kristi Noem na fuskantar matsin kisan gillar da aka yi wa wasu masu zanga-zanga biyu. 'Yan sanda a jihar Arizona da ke Amurka sun ce ɗan bindigar nan da ya harbe wani jami'in tsaron kan iyakar ƙasar da Mexico na nan a raye. A Najeriya, masana harkar lantarki na ci gaba da shawartar mahukunta kan hanyoyin da ya kamata a bi wajen shawo kan yawaitar faduwar babban layin wuta da ake yawan samu.
Ta ɓangaren zamantar da ita da ake tafi da grid ɗin, ya zama cewa an sa kayayyakin zamani wanda koya aka samu motsi za su yi responding, ya zama cewa an samu sauƙin yawan faruwar wannan matsaloli.
To muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatinsa za ta ɗan sassauta a birnin Minneapolis, inda aka shafe kwanaki ana fafatawa da jami'an tsaro da ya tura biyo bayan kisan da aka yi wasu masu zanga-zanga biyu. Ya musanta cewa hakan tamkar wani ja da baya ne, yana mai cewa ƙarin shiri ne. Yayin wani jawabi da ya gabatar a jihar Iowa, ya ce bai kamata a ce tun farko ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe, Alex Pretti, ya je da bindiga wajen zanga-zanga ba. Ana zargin kalaman nasa na iya jefa fargaba a zukatan wasu 'yan jam'iyyarsa ta Republican da ke da ra'ayin barin jama'a su shiga ko'ina da bindiga ba tare da wani hani ba. A gefe guda, sakatariyar tsaron cikin gida ta Amurka Kristi Noem na fuskantar matsin lamba bayan kisan gillar da aka yi wa mutanen biyu. Shugabannin majalisar wakilai na jam'iyyar Democrat sun yi barazanar tsige ta idan har shugaba Trump bai kore ta ba. Sanata Thom Tillis na jam'iyyar Republican ya ce yana wato ya ce tana shafawa Trump kashin kaji, da haka bai kamata a ci gaba da barin ta ba. Tun da farko shugaba Trump ɗin ya jaddada ƙwarin gwiwarsa a kanta, inda ya ce tana yin komi bisa ƙa'ida. Wani mutum ya kai wa fitacciyar 'yar majalisar wakilan nan ta jam'iyyar Democrat Ilhan Umar hari a lokacin da take gabatar da jawabi a wani taron wayar da kan jama'a a birnin Minneapolis. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da sirinji ne wajen fesa mata wani ruwa da ba a san ko menene ba. Ilhan, wadda ta ci gaba da gudanar da jawabinta, ta ce ba za ta zuba ido tana kallo waɗanda ta bayyana a matsayin karnukan farautar Trump su hana ta magana ba. Wakilar BBC Anna Fegi na cikin ɗakin taron lokacin da abin ya faru.
When he was taken away, I could hear him actually say, "She's pitting us against."
Ta ce, "Na ji mutumin na cewa tana so ne ta haɗa mu faɗa da juna," yayin da ake ƙoƙarin fitar da shi daga ɗakin taron. Wurin ya yi shiru kafin daga bisani aka ci gaba da gudanar da taron. An tsare mutumin daga bisani. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a jihar Arizona da ke Amurka sun ce ɗan bindigar nan da ya harbe wani jami'in tsaron kan iyakar ƙasar da Mexico na nan a raye, ko da yake yana cikin mawuyacin hali. Shugaban 'yan sanda na gundumar Pima, Chris Nanos, ya ce mutumin ya buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi bayan ya tsere daga wani wurin ba da hannu, lamarin da ya sa shi ma jami'in ya maida masa martani da harbin bindiga. Babu dai wani ƙarin bayani daga ma'aikatar tsaron cikin gida ta ƙasar. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara zaɓen masu bincike a wata muhimmiyar shari'a da aka mai da hankali kanta a ci gaba da kalubalantar manyan shafukan sada zumunta da ake yi a faɗin duniya. Wata ba'amurkiya 'yar shekara 20 da aka bayyana sunanta da KGM ce ta maka kamfanonin a gaban kotu saboda yadda ta ce ta jarabtu da su, wato dai sun shiga zuciyarta fiye da kima, wani abu da ke shafar lafiyar kwakwalwarta. Tuna dai kamfanonin TikTok da Snapchat da take zargi da aikata mata wannan abu da ta bayyana a matsayin gagarumin alkaba'ir suka sasanta da ita, yayin da Meta da YouTube ke cewa babu kira ba su ga abin da zai ci musu gawayi ba.
They have made clear that they plan to vigorously defend themselves against these allegations.
Wakiliyar BBC ta ce kamfanonin biyu sun ce za su tsaya bakin rai bakin fama wajen kalubalantar duk wani zargi na cewa shafukan sada zumunta na tasiri ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Ana sa ran shugaban kamfanin Meta Mark Zuckerberg zai ba da shaida a gaban kotun a wata mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce harin da Rasha ta kai da jiragen sama marasa matuƙa sun wato ya kashe mutum huɗu, kuma wasu huɗu sun yi batan dabo.
Harin ya fada ne kan wani jirgin ƙasan fasinja a gabashin ƙasar, lamarin da shugaba Zelensky ya kira ta'addancin Rasha. Ga fassarar rahoton Sarah Rainsford daga birnin Kiev.
Jirgin ƙasar na kan hanyar sane daga gabashi zuwa yankin Donbass lokacin da jiragen sama marasa matuƙa har biyu suka jefa masa bama-bamai da suka jira a kan taragon ƙarshe. Daga baya kuma wani harin ya jira a kan jirgin, lamarin da ya tayar da wuta nan take. Hotunan da aka yada sun nuna yadda jirgin ya faɗi sannan ya kama da wuta, yayin da sojoji ke ƙoƙarin ceto fasinjojin da ke ciki. Daga cikin mutanen da aka ceto har da wata mata da ke sharɓar kuka, kuma tana ɗauke da jariri. Wannan dai hanya ce da fararen hula ke bi, amma lokaci zuwa lokaci ana samun sojoji da ke bin hanyar domin zuwa ganin gida daga fagen daga. A baya dai ana ganin layin dogon Ukraine a matsayin hanyar sufuri da ta tsira daga barazanar hare-hare duk da yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha, amma da alama yanzu abubuwa sun canza. Masu aikin ceto dai na ci gaba da neman mutanen da suka ɓace da kuma tantance waɗanda lamarin ya ritsa da su.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Sarah Rainsford daga birnin Kyiv na Ukraine. To idan muka je Najeriya, masana harkar wutar lantarki sun fara tsokaci kan yawan faduwar babban layin wuta a ƙasar da ake samu, wanda ya sake sauka wato a jiya Talata, wanda shine karo na biyu a shekarar 2026 da muke ciki. Masana dai na danganta yawaitar faduwar babban layin wutar lantarkin da matsalolin fasaha da kuma rashin bayar da wadatacciyar kulawa ga layukan wutar lantarkin. Dr. Abdulrahman Umar Lawan malami ne a sashen bincike kan ilimin wutar lantarki na Jami'ar Bayero ta Kano, kuma ya yi wa Ahmad Kaba Idris ƙarin bayani kan hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar.
Yawanci abin da yake faru akan yawan samu mana matsalar shine akwai abin da ake cewa a demand and supply imbalance, wato ya zama cewa abin da kake samarwa ya ɗara abin da kake iba, ko kuma abin da kake samowa bai kai abin da kake iba ba. Matuƙar abin ya zama akwai saɓani, shi wannan samar da wutar da shi wannan lafiyar wannan grid ɗin zai zama affected, sai ya zama ya dropping. To hakan yakan iya faruwa ne misali idan generator biyar daga jihohi biyar suna samar da wuta, mu kuma kamfanin wutan nan guda 11 suna ɗauka, sai generator ɗaya ko biyu sai soka. Yana sokan ba a ankara an yi da wuri an gaya kamfanin nan sun rage lodi ba, sai kawo wannan collapse na grid. Kaga ana buƙatar wato fast action kenan, wato ɗaukar mataki da gaggawa.
Matakan da ake ɗauka ne ba sa tasiri koko yaya abin yake?
Su matakan da ake ɗauka suna tasiri, amma wani lokaci tasirin yana tafiya da buƙatu na kuɗi ko kuma tafiya da zamani. Wato in ka ɗauka na farko, matakin da Najeriya take ɗauka akan wannan shine coordination. Akwai ƙungiya ko ofis na gwamnati da ake cewa na NCC, wato National Control Center, da ita take kula da wannan suwa suke iba, suwa suke samar da wutar, ake auna a ga ya tafi daidai. To suna iya yin su, wanda a ƙarƙashin wannan har gwamnatin tarayya ta sa abin da ake cewa SCADA, wato supervision and control, a kusan substations da yawa a cikin ƙasar nan, wanda daidai ba a gama kai ga ko ina an sa musu ba. Kamar soke wuta ko kunna wutar yakan kasance in most cases yake zama kamar semi manual, wato bai zama fully automated ba, tunda yanzu kaga an samu ci gaba an sa SCADA control. To amma wannan bai kai yadda za mu ce wa grid mu kira shi abin da muke cewa smart grid ba. Wato smart grid shine grid ɗin da yake smart, wato zai iya hango ma me zai faru nan da gobe, jibi, gata, ya sanar kuma ya ɗau mataki a kai. So a taƙaice dai shi wannan project ɗin da gwamnati take yi, muna sa rai da in ya ci gaba to nan gaba za mu iya kai ga wannan matakin. Kuma abu na biyu, akwai abin da muke ce masa a grid level storage, wato kamar batir da ake sa a gida ne inverter. Yanzu gidaje za suna sa batir wanda idan buƙatar ka ta ƙaru ta wuta, ko da panel ɗinka bai iya baka abin da kake so ba, za ka iya ɗauka daga batir ka cike gurbin wannan buƙatar. To shi kanshi wannan grid ɗin yana buƙatar a ce an masa irin wannan. Dan ƙasashen duniya kamar sai India da su America, kai har nan Afirka kamar su Namibia, sun fara irin wannan grid storage level ɗin. Ko ya wuta ta motsa ba zai zama cewa ya biya mata yayi ƙasa ba.
Wane mataki ya kamata a ɗauka?
Duk da ana ƙoƙarin cewa shi generation, wato samar da wutan mu, yana tafiya da buƙatar mu ne kuma yawan jama'a mu yana ƙaruwa, amma ta ɓangaren shi smart system ɗin nan, wato zamanantar da shi grid ɗin, abu ne wanda ba zai ci kuɗi kamar generation ba. So ina ba da shawara ita gwamnatin tarayya ta ƙara ƙarfi ta ɓangaren zamanantar da ita da ake tafi da grid ɗin, ya zama cewa an sa kayayyakin zamani wanda ko ya aka samu motsi za su yi responding, ya zama cewa an samu sauƙin yawan faruwar wannan matsaloli.
Dr. Abdulrahman Umar Lawan kenan, malami a sashen bincike kan ilimin wutar lantarki a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. To, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana da yaƙinin cewa sai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da muƙarrabansa sun yi da na sanin fita daga jam'iyyar NNPP ɗin da suka yi. A hirarsa ta farko da BBC tun bayan fara wannan turka-turka, Kwankwaso ya ce yana da yaƙinin cewa waɗanda suka bi bayansa za su ciji yatsa, za kuma su yi da na sanin ɗauke haƙƙin 'yan jam'iyyar NNPP da kuma jama'ar Kano wajen miƙawa 'yan gandujiya. Ga abin da ya shaidawa Madina Ɗahir Mai Shanu.
Da yawa mutane na da labarin gani suke ma wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Ni ma sau da yawa ba na yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke.
Za ka iya gaya min menene babban abin da ya fi baka takaici game da komawar Gwamna Abba jam'iyyar APC?
Banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kaina na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru? Waye i laifi? Ni ne na laifi? Jama'iyya ce ta laifi? 'Yan jama'iyya ne suka yi laifi? Wani abubuwa na kasa samun amsa.
Wato baka san menene ya janyo hakan ba kenan?
Kuma Ban sani ba, saboda duk abubuwan da ni ya faɗa mun da wanda ya faɗa wasu suka faɗa mun duka ba su wuce abin da ike na tafiya tare zai.
Hukuncin da ke tsakaninku?
To, ba zan ce zai ɓata ba ko ba zai ɓata ba, tunda dai abubuwan kamar farko farkon su muke gani, ba mu san yadda abubuwan za su kasance ba.
Gwamna Abba ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya bar jam'iyyar NNPP shine ana yawan samun rikice-rikicen cikin jam'iyya. Shin hakan na nufin cewa a matsayinka na jagora baka yi nasarar kashe waɗannan matsalolin ba?
Ina jin magana da yake shine kamar jama'iyyar mu tana da matsala, ina jin wannan yake sanya magana. Kuma wannan jama'iyyar mu lafiyar ta ƙalau.
Amma jam'iyyar ku kwanan baya ta rabe biyu ai.
Ai ba wata jama'iyya da babu wasu wa'anda suke da ƙorafi. Ina tabbatar miki a sani na babu wata jama'iyya da tafi NNPP zaman lafiya da kwanciyar hankali. In kuma da shi ki bari su yi wannan congresses da convention. Ai shi ne zaki ga rigima.
Wasu daga cikin waɗanda suka bi Gwamna Abba sun ce su sun bar jam'iyyar NNPP amma ba su bar Kwankwasiya ba, wato za su ci gaba da sanya jar hula. Shin za ka amince da hakan?
Magana ce an riga an gina haske, an gina duhu a Kano. In za ka je kai Kwankwasiya, waye ce ka fitar daga Kwankwasiya? Ka tsaya kai Kwankwasiya ma a inda take. Saboda haka duk wanda ya tafi, ko ka sa jar hula ko ka tafi kaza, ka zama ɗan Gandujiya, ka narke, haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka. Ko musamman yanda Gandujan shi ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannun nasa da i mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa da ya ɗaga 2026.
Kana cewa kenan zaɓe mai zuwa Abba zai faɗi kenan?
Ai dai wannan tsarin ne jama'a Kano ba sa so. Ni na sani tunda dai mun ci a cikin rashin ƙarfi ko da ƙwaya ɗaya. Muna da haƙƙi wanda ya zo wajenmu in ba ɗan Kwankwasiya ba ne ko ya shekara 40 muna tare da shi, a zuciyarsa sai ya bari. Wanda yake can kuma ko ya yi shekarar gwamna shi Gandujan ya fi shekarun Ganduje a gun. Duk inda ake saya da gurin mu. Yadda kika san suna kurkuku haka za su rinƙa ji.
Wato kana ganin kaman nan gaba Gwamna Abba zai dawo da kafarsa?
To, wannan ba sa abin da ke faɗa ba, amma dai dan Allah ya ba da yawan rai aka yi nisa, in ma bai dawo ba zai da na sani.
Kana ganin a lokacin da kuke tare da Gwamna Abba ka ba shi dama ya sakata ya wala ya yi aikin shi a matsayin shi na gwamna?
Ki bari sai ya faɗa tukuna. Ni ba zan je in ce an yi kaza ba. Kamar yadda na saba cewa rashin haƙuri shi ya kawo mai aka shuka ana.
Wasu na ganin bayan faruwar wannan abin kamar siyasa ka ta zo ƙarshe.
Haka dai mutane suke zato. Ai mu wannan ƙalubalen shine ƙarfin gwiwa. Kano dai in Allah ya yarda mu tana nan a wajenmu. Najeriya ma in Allah da muna nan muna aikin da ya kamata mu zo mu haɗu a kawo gyara a Najeriya.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. To, a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafe da labaran kasuwanci da ma na wasanni. A A jamhuriyar Nijar, wata babbar tawaga ƙarƙashin jagorancin ministan man fetur da makamashi na Algeria ta isa ƙasar domin tattaunawa biyu bayan lalacewar dangantakar da aka samu ta tsawon lokaci tsakanin Algeria da ƙasashen AES, ciki har da jamhuriyar Nijar ɗin. Baya ga tattauna batutuwan da suka shafi bunƙasa harkar makamashi, ana kuma sa ran Algeria za ta taimaka wajen samar da wani katafaren bututun jigilar man fetur tsakanin ƙasar da Nijar da kuma Najeriya. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A farkon shekarar 2026 ne aka sake farfado da hulɗar da